Wabtagu ma kataballahu lakum, sannan ku nemi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara muku a cikin saduwa ɗin. Idan ka zo za ka sadu da mace, akwai abubuwa da dama waɗanda suke gabanka. Daga ciki akwai biyan buƙatarka da rufin asirinka. Daga ciki akwai ɗa wanda kake fatan ya zama maka biyan buƙata da rufin asiri da kuma taimako nan gaba. To duk sanda ka zo za ka sadu da mace, kar ka sadu da ita kawai da nufin ka zubar da mani kawai shikenan ka tashi. Ka ƙudurce ire-iren waɗannan buƙatun a cikin zuciyarka. To a nan ne hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da a ce ɗayanku in ya zo saduwa da matar shi zai ce: "Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana." Maimaita: Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Akwai bismillahi a farko, bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. A nan wannan addu'ar ba ana yin ta ne lokacin da namiji zai ɗauki zakarin shi ya saka a cikin farjin mace ba. A'a, da zaran irada ta shigo ta jima'i, da zaran ka ji ka fara buƙatuwa, shikenan za ka yi wannan addu'a. Don galibi mutane sai su ɗauka sai yana cikin saduwar ne. Da zaran ka yi nufi sai kai bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, arzikin kuma da zaka ba mu ka nesanta shi daga shaiɗan. To ka yi wannan jima'i da nufin neman abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙaddarawa wajen jima'i. Sannan sai Allah ya sake waiwayo matsalar cin abinci da sha kuma da daddare a watan azumi, sai ya ce: "Wakulu washrabu", hakanan kuma ku yi ta ci ku yi ta sha. Wannan ba umarni ne na wajabci ba, ba umarni ne na doka ba.
An ba mutum dama na duk irin yadda ta kama su yi mu'amalar kwanciya, to wannan babu matsala a musulunci. An buɗe ƙofa, an ba da dama da kowane irin kala, kowane irin style, kowane irin yanayi, matuƙar an kiyaye waɗannan dokoki da za mu faɗa a gaba, to wannan wato babu matsala. Sannan abu na shida shine haramcin wato mu'amala ta dubura, wanda ya ayan nan ta zo da haramcin haka. Sannan kuma hadisi ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci wanda ya zauke wa iyalinsa ta dubura, saboda tsinuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kuma cewa akwai Allah ya halaka wasu mutane da suke aikata irin haka. To sai ya zama cewa an haramta yin haka a kowane yanayi, a kowane guri, kuma yin hakan ya saba shari'ar musulunci. Sannan abu na bakwai shine yin alwala tsakanin ango da amarya a tsakanin mu'amala in ta faru. Wannan shi ma ya zo a hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana yin haka, ya alwala a tsakani. Sannan kuma yin wanka shi ya fi, shine matsala ta takwas, saboda hadisi da ya zo daga Abi Rafi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye iyalinsa yana yin wanka a tsakanin wannan da wannan. Sai na ce, shin ba za ka sanya shi ya zama wanka guda ɗaya ba? Sai ce wannan shine mafi tsarki, kuma shine mafi daɗi, kuma shine mafi dacewa. Sannan kuma matsala ta tara, yin wankan su tare shi ma ya halatta, saboda Annabi alaihi salatu wassalam an rawaito cewa suna yin wanka tare da iyalansa, da Nana Aisha da Ummu Salama da Maimuna da sauran mata da suka rawaito mana wannan da halaccin yin haka. Sannan kuma